Kullu yaumin mai girma Sarkin Zazzau yana ja mana kunni mu hakiman shi, mai ƙoƙari mu zama da mutane lafiya, mai ƙoƙari mu ja jama'a kusa da mu, sannan mai ƙoƙari duk abin da ya kamata mu za mu kare martaban sarautar Sarkin Zazzau, ainihin rundunar masarautar Zazzau da shi Sarkin Zazzau, da ainihin inda muka samu kanmu, tabbatar cewa an tsaya an saurari mutane, an musu adalci, kuma ainihin masarautar an inganta ta. Yau shekara 2 kenan da Allah ya bani mai girma, mai daraja, mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Ahmed Bamalli LLD. Allah ba shi iko tabbatar da Turakin Ban Zazzau. A taƙaice, wannan sarauta akwai ƙanina, Turakin Ban Zazzau na farko kenan, Dr. Musbahu Bello Sani, wanda ya wafati kusan shekara 2 kenan da watanni. Bayan rasuwansa, mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ba shi iko ya tabbatar da wannan sarauta. Wannan kenan. Kuma bayan haka, tun daga wannan lokaci muna godiya ga Allah da kowa ya san shi sarkinmu Dr. Ahmed Bamalli, kuma Sarkin Zazzau na 19, sarki ne wanda Allah ya taimake mu, wanda ke shi kullum yana lura da ainihin masarauta, tunda dagaci ne, mai anguwa ne, sarki ne, hakimi ne, wanda aka samu sarautar ta faɗi a gidan, to babu shakka mai darajar sarki kowa san cewa yana ba wani gidan priority, wato yana inganta wani sarautar wannan gida. Mun gode ma Allah, mu kuma muna godiya gare shi, muna mashi addu'a fata alheri wurin inganta wannan masarautar Zazzau. Wannan kuma ya zo ne wa duk mai saurare na ya san babanmu wanda ya wafati, Sarkin Zazzau na 18, wato Alhaji Shehu Idris, wanda shi ma irin wannan yake ta yi tsawon damar da ya samu na wanzan Sarkin Zazzau. Kuma alhamdulillahi ga sarkinmu na yanzu wanda ya ci gaba da haka, kuma kowa yan sarautar Zazzau da wanda ma ba masarauta ba da jama'an gari da al'umma suna alfahari da wannan, don wannan shine adalci da kyautatawa, kuma abin da ake buƙatar sarki kenan, wanda ya san abin da jama'an suke so. Muna godiya Allah, muna gode mishi. A bayan haka, tun da aka yi wannan, muka samu wannan daman sarauta aka ɗaura aka naɗa a wannan lokaci, to kullum yomin mai girma Sarkin Zazzau yana ja mana kunni mu hakiman shi, mai ƙoƙari mu zama da mutane lafiya, mai ƙoƙari mu ja jama'a kusa da mu, sannan mai ƙoƙari duk abin da ya kamata mu za mu kare martaban sarautar Sarkin Zazzau, ainihin rundunar masarautar Zazzau da shi Sarkin Zazzau, da ainihin inda muka samu kanmu, tabbatar cewa an tsaya an saurari mutane, an musu adalci, kuma ainihin masarautar an inganta ta. Muna iyakan ƙoƙarin mu wurin yin irin wannan abin da aka ja mana kullum mu a kai, kuma har a wannan lokaci na yanzu. So bayan haka, alhamdulillahi, ba abin za mu ce sai godiya ga ainihin shi gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Dr. Malam Uba Sani CON, wanda bisa ga jagorancin shi ne Allah ya taimake mu wannan gwamna namu ya zo. Sannan kuma shi kuma a matsayin na mai girma gwamna, wanda shi na sha'awar masarautu, kuma shi yana ba ainihin masarautu priority, wato yana inganta su, kuma yana alfahari da mu. Ni a matsayin na SSA Chieftaincy Affairs, wato babban mai ba gwamnan jihar Kaduna shawara na musamman a ɓangaren masarautu na jihar Kaduna, ni ke faɗa haka saboda komai na masarautu nan mu ne alhakin mu leƙa mu duba menene gyara, menene ya kamata a yi, menene saisaita al'amuran kan maganar masarautu. Yana tare da mu ne, kuma mu duk abin da muka ba shi ba taɓa cewa a abin da muka yi daidai ba, kuma bai taɓa ba mu umarni an kauce haka ba. Saboda wannan wani abu ne wanda ke da ƙarfin ainihin irin shugabanci da irin daman da ya samu, ko kuma da irin haɗin kan da muke bashi, shi yasa duk a jihar Kaduna, ƙananan hukumar 23 nan, kowa zai ga cewa tun da mai girma gwamna ya zo a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna, magana masarauta ba wani ƙorafi, ba cece kuce. Kuma alhamdulillah ana ba shi haɗin kai 100%, kuma shi ma yana ba hakimai da dagatai wato haɗin kai 100%. Domin mene? Da abin da ya dame su, challenges kamar maganar tsaro da sauransu, to babu shakka yana iyakan ƙoƙarin shi, kuma duk mai kallo da sauraro ya san haka. To da haka muna nan akan wannan tuburan, kuma insha Allah duk abin da ya kamata za mu ci gaba da ba mai girma gwamna haɗin kai da kuma yi mashi fata alheri da duk irin inda ya sa gaban shi akan maganar siyasan shi. A matsayin mu na iyayen ƙasa, mu ba 'yan siyasa ba ne wato a masarauta, amma mu ina a matsayin na iyayen al'umma za mu taya shi addu'a, Allah ya kare shi da sharrin masharanta, Allah ya biya mashi bukatan shi.
Wato muradin da ke shi akan siyasan shi, Ubangiji Allah ba shi sa'a, Allah ya kawo mai kuma ci sauƙi, Allah ya sa mu ci gaba da ganin irin wannan abin da ke dividend of democracy, wato romo demokradiyya wanda mai girma gwamnati ke ƙoƙari a masarautar da duk masarautar ƙananan kuma 23 nan, babu inda wannan bawan Allah inda Allah ba shi iko ke ta ƙoƙarin kawo ci gaba, kawo abin da za a ci ilalle madalla, yin wasu abubuwa wanda da ba a samu an yi ba, ana kashe da kuma har ana kawo gwamnati. So da mu duk lokacin da muga manya ko wanda aka Allah ba su madafun iko suna abin da ya dace, to mu iyaye mu na ba addu'a ne. Za mu nemi divine guidance, wato za mu nemi addu'a akan wannan shugaba, Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi iko, Allah ya ba shi wato ilhama, flash of insight, don ci gaba da abin da ke, saboda al'umma suna alfahari da daman da aka samu, don kowane lokaci ana so a samu ci gaba ne akan shugabancin al'umma.
To mai girma Turakin Bai, mun ji fata, to sai mu ji wannan sarauta na Turakin Bai daga wani tsatso ta fito a masarautar Zazzau asali.
To ai wanda sa tun farko na ansa tambayanka, na gaya maka ainihin Turakin Ban Zazzau na farko shine Dr. Musbahu Bello Sani, ƙane ke gare ni, shine na farko kafin wafati shekara 2 da ya gabata. Wanda bayan ya wafati ne shine mai girma Sarkin Zazzau, Ambassador Dr. Ahmed Nuhu Bamalli, Allah ba shi ku tabbatar da wannan masarauta, kuma shine muke ciki yau shekara 2 kenan insha Allah.
Da za ka ga wasu na cewa akwai ɓangaren sarautar Bare Bari, Katsina, ya shafi masarautar Zazzau, wasu kuma Malla su suka sarauta.
Eh to ai shi maganar sarauta a Zazzau a hannun muka samu kai yanzu akwai mai inclusiveness, ba sarauta irin na maƙotanmu ba. Mu mana da reshe reshe reshe, amma saboda a kawo ci gaba, a so juna, ya zama dai Zazzau ɗin ɗaya take a dunkule. To babu shakka wato irin wannan sarautar wanda dama na turaki turaki turaki, ainihin 'ya'yan sarki ne na cikin gida ake ba. So don haka duk wanda aka bashi wannan, babu shakka za a ga dama ya gaji sarautar ne. Masu kallo sauran ba sani ba, ko kuma wanda in tuna ma wanda ke kallon mu, ni Barista Ibrahim Bello Rigacikun, ni ɗa ne ke ga ainihin marigayi ɗan masanin Zazzau Alhaji Bello Sani Rigacikun, wanda ya wafati kusan shekara 23 kenan da ya gabata. So don haka a gidanmu kuma muna da kunkelin Zazzau Alhaji Mujtaba Bello Sani Rigacikun, muna kuma da ainihin masanin Zazzau wanda gaji wani kujerar mahaifin namu, wato Dr. Falalu Bello, shi ɗan masanin Zazzau har yanzu, duk 'ya'yan marigayi ɗan masanin Zazzau ne. So don haka wannan sarauta ne wanda yake ba kawai ake bayarwa ba, ana bayarwa ne ainihin inda ya kamata a ba da shi. Kuma mu muna godiya ga Allah da Allah ya samu consideration aka ba mu, kuma muna godiya Allah, kuma muna gode ma mai girma mai darajar Sarkin Zazzau Dr. Ahmed Nuhu Bamalli da ya dube mu ya kuma dawo mana da wannan sarauta, muke alfahari da shi, muke ba da sarauta, kuma muna mashi fata alheri. Kuma insha Allah mu ma a inda muke, duk wani abu shafin masarauta, inda muka ga abin da ya dace a yi shine za mu yi dan a kawo ci gaba da darajar masarauta a ƙasar Zazzau.
Akwai sarautu da dama da mai martaba kan bayar, wasu a ba su hakin tangari, wasu 'yan majalisar sarki. Turakin Bai yana wani sahu ne gudunmuwar da ke ba?
To alhamdulillah, mu ainihin hakimai ne na gaban sarki. To amma a hakinci namu na gunduman ƙasar Zazzau muna da hierarchy, muna da shugabanci. Akwai hakimai muke, amma akwai da suke gaba da mu, kai ma kana gaba da wasu, kuma suna gaba da kai, kuma suna bayan ka. So da haka duk waɗannan portfolios ɗin akwai masu ƙasa, akwai masu ƙarga wanda ba sa ƙasa, kamar ni ba ƙasa a hannuna, amma akwai wanda kuma su kuma suna da ƙasashe, yan majalisar sarki wanda ainihin suna da jurisdiction. To da haka duk wani haka abun yake. Kuma sarauta kulliyomin ana da buɗa ta ne don saboda ƙara inganta ta, ba mu so ta zama obsolete tradition. Abubuwa ne wanda ke so kullum a inganta shi ta irin wannan ba da appointment, wato naɗi ɗin nan, da wanda ya dace, da wanda ya cancanta, da wanda ya gada. To tunda an samu shugabanci na gari, mun samu sarki jajirtacce mai kamanta adalci, mai abin da ya dace akan raya gidaje na masarautu, notwithstanding ba kan magana tana cewa ainihin gidaje, fitattun gidaje kusan huɗu zuwa biyar a ƙasar Zazzau ba. Duk inda ta faɗi, mai girma Sarkin Zazzau Dr. Ahmed Nuhu Bamalli, wato yakan ƙoƙarin shi kasance an ba wa'annan gida haƙƙinsu, a ba su priority, su kawo wanda su ya dace by consensus, family consensus. Kuma alhamdulillahi har yanzu ba samu wani mishkila ba, har yanzu muna kan haka, kuma haka aka gada, haka ake, kuma Allah haka za ci gaba.
Kusan masarauta tana da tsari. Ban sani ba ko kila ko ce sarauta kuma hakinta da aka ba mutum, ma'ana title, batun tsarin hawa, wata wasu suna hawa, wasu kuma suna bin bayan sarki da sauransu.
Turakin Bai yana hawa da doki koko yana tsarin tawagar sarki ne koko ya abu ne?
Abin da ke faruwa a nan shine duk wani hakimi mai ƙasa, in dai ba lalura ba, tunda wannan shugabanci ne, ana samun rashin lafiya, ana samun wasu unbearable circumstances, wato wasu abubuwan da sa ba za a ba, wajibi ne sarki mai ƙasa lallai zai hau. Kuma yanzu ma an ƙara inganta abun. Duk inda Allah sa aka baka hakinci, aka baka ƙasa, ana expecting da yanzu aka bada gudunmuwanka. Gudunmuwan da wani sarki, duk wani hakimi akan maganar hawan da muke yi, formidable hawa da ake yi, to shine tabbatar cewa ya ƙoƙari ya bi tawaga nashi, tunda shi hakimi ne mai ƙasa. Mutanen shi za su ji daɗi, al'umma za su ji daɗi, mai martaba sarkin zai ji daɗi ya ga cewa duk wani hakimi, first priority kenan, masu ƙasa tabbatar cewa ainihin sun zo su ma sun hau an raka sarki. Ɗaya kenan. Na biyu, hakimai wanda ba su da ƙasa, duk wanda ke so ya hawa, muna da tsari yanzu na ƙara tsarin ma sosai wanda aka sanin za su yi tsari. In ma baka da ƙasan, zaka je ka gabatar, za ka yi hawan, kuma za a saka a ciki because kana da credibility, wato ka riga kana daga cikin wanda suka cancanta su yi. To babu shakka za a san kana cikin list, za a saka a list, za ka zo ka bi sarki na wasan da wasu kana da ko ba kana da ƙasa a hannunka ba. So daga duk irin mu hakimai wanda ba mu da ƙasa mu, yes, muna da capacity, kuma muna da ainihin opportunity, privilege wanda za mu je mu sa suna a cikin list wanda za mu yi hawa a bayan sarki, a raka sarki hawan da ake tabbatattun Zaria, da a ƙayatar da a tabbatar da duk jama'an, duk wani tun daga mai martaba sarki zuwa duk hakimai, duk wanda Allah ba shi iko yawa, jama'a za su ji daɗi, za su yi farin ciki. Kuma kai hakimi mai ƙasa, kai hakimi mara ƙasa, wanda Allah ya ba shi iko ya hawa, to babu shakka jama'a za su ji daɗi su ga nasu ya hau ya bi sarki. Da haka wannan wani priority ne wanda tuntuna haka ke. Kuma mu ma yanzu mai girma Sarkin Zazzau na yanzu, Ambassador Dr. Ahmed Nuhu Bamalli, ya inganta abun. Mu kuma compliance ne. Mu kuma duk inda za mu ƙara ƙarfafa abin, insha Allah za mu yi don mu tabbatar cewa kowa ya samu wannan daman da Allah ne ke ba da shugabanci. Kowa ya sani Allah ne ke ba da shugabanci, ba samun shi ake a kasuwa ba. Idan Allah baka, yana ga cikin zaka ma Allah godiya shine abin da ake yi tabbatacce mai kyau wanda zaka yi ka faranta ma wanda suka sanadiyan ka samu wannan abu, da kuma al'ummanka da iyalinka da masoya su ji daɗin abin da wani alfarma da ka samu. To don kai wannan abu yana da kyau. Kuma mu in Allah shi za mu ci gaba, saboda mu girma suke zo na yana da jaddada mana kan kowa ya himmatu in za a hawa ne tabbatar cewa shi ma ya bi ayari domin jama'an shi gan shi, shi ma ya gan shi, jama'a su ji daɗi wurin ci gaba akan maganar masarautar Zazzau.
Da Allah ya baka wannan sarauta na Turakin Bai, zan aka dubi masu ilimi, masu waɗanda suka cancanta, kamar da wannan gida sun tuna da manyan sarautu ba da ɗan masu da suke ke da. To sai mu ji, shi wannan abin ya cancanta gare ka, ga ka masanin shari'a kuma masanin addini, da an san sarakuna su ne suka san addini, su suke shari'a. To Allah ya baka wannan hikima da kuma dama kuma da wannan sarauta da kuma wannan ilimi. Ta yaya kuke taimaka ma al'ummar masarauta shi mai martaba wannan ilimi da Allah ya baka?
To alhamdulillah, ina so amfani da nuna ma wani masu kallon mu mai girma Sarkin Zazzau, Dr. Ambassador Dr. Ahmed Bamalli, shi yanzu uba ne ke gare mu, amma tun daga ƙuriciyarmu zuwa makaranta muna tare da shi, ni na kusa da shi ne tun muna wakiltar iyayenmu a hawa irin wanda ne bayanin nan, saboda asalin shi tun daga iyayenmu yana wakiltan ainihin babanmu magajin garin Zazzau, Dr. Nuhu Bamalli. Ni kuma ina wakiltar mahaifinmu da masanin Zazzau, Alhaji Muhammadu Bello Sani Rigacikun. Muke tare wani lokaci kuma har kasance mu wanda muke muna Faculty of Law a ABU, muna tare har a yanzu muna tare da shi. So daga wannan wasu abubuwa ne kuma wanda mun riga mun san abin da ya kamata da iyayenmu su nuna mana. Na biyu shine wurin amfani da ilimi wurin kyautata mutane da wasu abubuwa, wani abu ne wanda muka da iyayenmu. Duk wanda ya san iyayen namu nan, duk kusan hakiman namu, sarakunan namu nan, maganan dispute resolution, sasanta rikici da inganta masarautu da bin ma mai haƙƙi haƙƙin shi da inganta ainihin mutane na kusa da wa'azi da jan kunne kan zama lafiya. To abubuwa ne wanda ke mu mun tashi magana a gidajenmu ne. So da haka shi mai girma Sarkin Zazzau da abin da ke yanzu yana yin abin da ya tashi ga iyaye da kakanni suke yi ne. Ni kai na yanzu da ni kana sauran yan uwana da na lissafa suna su, hakiman nan masu hakinci a kansu, su ma suna ƙoƙarin yin wannan ne saboda mun tashi mun gane a gidajenmu ne. Wanda su ma iyayensu ba su kai martaba ko kai wanda abu sun samu hakinci.
To babu shakka su ma ba za a taɓa irin wannan shugabanci ba a saka a ce ka zama hakimin gaban sarki ba. To babu shakka an saka na da capacity and competency, wato an san ka abin da kake yi, kuma akwai alamar za ka kare martaban wannan sarauta, za ka kare martaban sarautar Zazzau, za ka kare martaban sarautar sarki, za ka kare martaban sarautar kai kan sarautar da aka baka, za ka kare mutunci da martaban da inda kake shugabanci. In kuma kai ba hakimi kasa ba, to babu ana expect din sanity and a lot da abubuwa da dama tare da kai wurin kare mutuncin kanka inda kake da kuma inganta masarautar da kuma duk abin da za ka yi ka nuna ilimi, ka nuna hankali, ka nuna ainihin kasa abin da kake domin a gane cewa ba a yi zaɓen tumun dare ba. To da wannan duk wani ne matsayin da Allah ya ba mu nan, ana son mutum 24/7 kullum ya riƙa tunanin cewa jama'a suna kallon abin da yake yi, kuma akwai high expectation by the public. Jama'a suna kallon cewa wannan fa hakimi ne, ba a zuwa a siya a Central Market ba, a ruguwa da gudu a Shoprite ka jana maganar hakici, ba zai taɓa yawa ba. Allah ke bayarwa sanadiyyar ainihin na farko gado, kuma wannan gado na Allah ne, kowa riga sani. So da haka tana da akwai root ɗinta. To tun daga wannan root natin aka zo aka tabbatar da wannan al'amari. To babu shakka ana sa ran cewa duk abin da mutum zai yi ya tabbatar cewa bai ba kanshi kunya ba, bai ba masarautar Zazzau kunya ba, bai ba iyalan shi da ƴan uwansu da mutane da kuma mutane da ke shugabanci kunya ba. So da idan aka ci gaba da irin wannan tsarin, to shi ne za ka cewa duk inda ka ce wannan gashin mai anguwa ne ma, dakace ne ma, sarki ne, hakimi ne, ana tunanin cewa lalle kamar nasu abin da ke yi, because duk da aka ce an waye gari mutum na sarki wani matsayin nan, aka ce an waye gari is wanting abin da kamata a yi na adalci, abin da kamata na kyautatawa, abin da kamata na mutuntawa, abin da kamata na dattaku, a ce kuma kai gashi kan hakimi ba a samu irin tare da kai ba, then it's unfortunate. Ni a matsayin na SA Chieftaincy Affairs na mai girma gwamnan jihar Kaduna, mu ne muke kallon irin wasu abubuwa da yake faruwa irin wannan in an samu misconduct, wato matsaloli akan maganar wanda suka samu irin wannan matsayi namu nan in suka saki layi. To mu alhamdulillah jihar Kaduna ban ba mu samu irin wannan, saboda me? Na magana tun ɗazu, mu girma gwamnan jihar Kaduna yanzu mu masarauta gaba ɗaya na jihar Kaduna lokacin 23 yana alfahari da mu, saboda mene? Muna ba shi haɗin kai. Duk abin da muke buƙatar kokenmu da al'ummarmu yana ba mu consideration, ba magana bureaucracy. Duk abin da fito daga masarautu akan magana abin da ake buƙata yana sa hannu nan da na ayi. Shi yasa ake ganin kowane sarki, kowane dagaci, kowane hakimi wanda ya kama kanshi ya bi abin da doka ya ce da masarautu suka ce, to babu shi gana zama lafiya tare da al'umman shi. So da mu ba za mu ce kuma sai godiya ga Allah da mun samu sarki jajirtacce tsayayye. Na sha magana, Sarkin Zazzau na yanzu, Ambassador Dr. Ahmed Nuhu Bamalli, ni tun muna ƙwace muke tare da shi, tun muna maka da shi, tsayayye ne, ba mutum ne mai surutu ba, mutum ne mai son gaskiya, ko mutum ne wanda shi ba za ka ba shi tsoro ba, ba ga saƙon ka ce za ka gita shi ba akan gaskiya, akan al'umma. Haka muke tare da shi tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu. Da haka ina son amfani da dama mu gode ma Allah, mun samu wanda yake zai iya tsaya maka a ko'ina sanadiyar hakkinka, sanadiyar damarka da kuma ainihin hakkin shi akan ka da hakkinka akan shi a matsayin shi na mai martaba Sarkin Zazzau. Da haka mu muna tare da shi 100%, kuma duk abin da ya kamata mu ba da gudunmawa za mu bayar mu tabbatar shi don his ya samu success and victory, insha Allah.
Allah sa kusa tudu biyu. Kana da sarauta a masarautar da kuma kai da wakilin na gwamna ba da shawara a masarautar to kashin kanka akwai gudunmawar da ka bayar tsakanin gwamnati da kuma masarauta na ci gaba kai kanka, gwamnati, kai kanka?
Eh, to alhamdulillah, wannan hira da muke ba sarauta ba ne, ba wato ba siyasa ba ne, sarauta ne muke. Kuma da siyasa da sarauta hagu da dama ne. Ba a son sarauta ta shiga cikin siyasa saboda darajar mu. Idan ka ce siyasa, akwai tenureship wanda kuma constitution ne ya ba da daman lalle ga yadda za a tsaya, ga yadda za a ci gaba, ga yadda za a sabunta. Amma masarauta in Allah ya tsare maka, ana sa ran daga naɗi har sai gado. So da haka wanda muka samu kanmu gashi muna sarautar nan muna ciki, sannan kuma ga siyasa muna yin shi a gefe. To wa very careful da abin da za a yi wanda za a daidaita shi ne. Mun ji mun san ga siyasa kar ta faɗa mana harkar masarauta, mu kuma muna ba da shawara ne. Kuma girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Mallam Uba Sani, bai taɓa ce mana me yasa aka yi haka ba. Shi kullum ba shi da bureaucracy. Menene ya cancanta? Menene za a yi jama'a su ji daɗi? Menene masarautar mu zai ci gaba? Menene wanda ake yi da wanda ba a so za a gyara yanzu? Menene za a yi yanzu wanda ba a yi da? Abin da muke tsakanin mu kenan. So gudunmawa na ni amma na senior special assistant on chieftaincy matters, Shine ni ne ba shawara na musamman ne, ni na musamman ne. So da duk wani abu ma ya kage ni zan a nema ba da me ya kamata a yi. Sai mu dubi law, mu dubi tradition, mu dubi abin da ya kamata, sai mu ji to ranka daga abin da ya kamata a yi a wannan gaban. Kuma alhamdulillah, kusan shekara 3 kenan ban a taɓa kawo wani abin da zo gabana wanda ba sami buƙata ba. Na gode ma Allah. Ba muna fariya da, wato ba a tarayya da wani sani ko namu, amma muna kiyayewa ne, muna amfani da irin tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana, kuma muna amfani da dokoki da muke karantawa. Ba tsoro ba shakka, da abin da ya kamata daga sama zuwa ƙasa za mu ba da shawara, kuma bai taɓa cewa a'a ba. Saboda haka komai ake yi yanzu yana ga abin da muke ba da shawara. Kuma alhamdulillah, zan amfani da daman ƙara jawo hankalin mutanenmu shine muna da cases wanda aka yi, wanda wancan gwamnati aka dakatar da wasu hakimai, aka interdicting wasu hakimai, aka dismissing wasu hakimai. To wannan akwai wanda subject to review. Ina so amfani da dama duk wanda mun riga mun review, mun kuma recommendation, kuma da aka mai girma sarki, mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda ke shine wajibi ne da abin da maganin hakinci. To dama wannan ya bus stop ɗinta ofishin gwamna ne. Da mu sha magana wani dakaci, wani mai anguwa ko sarkin gari, to dama shi na hurumin shi, bus stop ɗin shi ofishin hakimi ne. Shi kuma dama haraki na magana ofishin hakimi zuwa mai martaba sarki ne. Wato akwai criteria mai mana da ainihin tsari. So da haka sai a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya sa tsakanin wannan, Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Wanda aka consider na su dawo, Allah ya ba su iko su dawo su ci gaba da aikin su. Wanda kuma aka rasa su tsawon wannan lokacin da wasu aka suka bar kujerar su na hakinci suna jiran su ji za a mai da su, kuma za a mai da su ba. Wasu suka koma ga Allah, wasu suka zama incapacitated, ya zama su suna ji suna gani, saboda girma ya kama su, ciwo ya kama su, su ga su ba suna kujerar hakincin ba, su ba sallame su ba, kuma ba ce su koma. Wasu kuma a su suna daidai rawani ne, amma ba su da portfolio. So da insha Allah ba da dadewa ba za a ji yadda wannan sakamako zai kasance, kuma insha Allah rabbi kuma zai tafi daidai in Allah da, domin mu taya mai girma gwamna addu'a akan wannan shugabanci da ya samu. Kuma mu a matsayin na iyayen ƙasa, ba abin zama shugabanni sai dai musu fata alheri, kuma da yadda suka fara lafiya, alheri su gama lafiya.
Bari mu dawo a matsayin sarautar Turakin Bai. An ce an shekara 2 kuma na sa akwai ci gaba. Wanda an ba ku dama kuma kun naɗa wasu mataimaka sarautu daban-daban da sauran ci gaba. To za ka bayyana kaɗan daga cikin nasarori da kuma yadda haka ka naɗa waɗannan mutane.
To alhamdulillah, duk mu hakimai muna da wannan privilege, amma akwai rules and regulations. Ba kawai da naɗa hakim zaka je ka ɗauki tuwon da ka ba mutane ba, a'a. Akwai sarautar da ba za ka ba wani ba. Wanda zai ba wani sarautar, mai girma Sarkin Zazzau shine zai bayar. Dan na yi magana ɗazu, akwai maganan gado da sauransu, akwai magana abin da ake aro sarautun daga wasu masarauta na ƙasashenmu na arewacin Najeriya. To duk wannan mutum muna da administration yana passing scrutiny, in ana binciken tsari ne da a tsaftace abin, ya zama an yi abu ne mai tabbatacce. So da haka mu da aka mana wannan sarauta, mun yi ƙoƙarin in my own, mun yi ƙoƙarin kasancewa wasu wanda su taya ni wannan murna da kuma aikace daidai wannan sarautar da samu. Na samu dama na naɗa wasu ɗin dama wanda suke tare da ni, amma kuma ni kada na yi ɗin, na yi ne bisa ga bin doka. Da abin da zan yi, ana expected ɗin hakimi rubuta takarda da ainihin sunayen wanda za a ba da kuma ainihin sarautar da ake so a musu for scrutiny. Idan wato daga ainihin Emirate Council an zo na an ba da umarni cewa an yarda da wannan, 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 shi sai ka zo ka yi, ka ja ma ainihin waɗannan kunni, ka gaya musu abin da ya kamata su yi. Sannan kuma ba wace maka da rawa. Akwai sabuwa da dama wanda dan an naɗa ka kana tare da wani hakimi, ba za ka je ka yi abin da shi hakimi ba zai yi ba saboda ka kuɗi ko wani abu. Akwai decorum, akwai ethics, akwai abubuwan da dole ne kai hakimi sai ka ja musu kunni, kar ka je su ja maka matsala, kai kanka ba ka yi kasi ga abin da kamata su yi, su yi, suna da limitations. To da haka tun daga lokacin, alhamdulillah, na yi wannan naɗin, kuma alhamdulillah tun daga lokacin azumi da daga lokacin sallah da lokacin wani sha'ani, wannan ainihin 'yan majalisa na suna tare da ni, kuma dole na sami sai based on capacity and competency suna tare da ni, kuma komai muna yi tare ne. Sannan kuma insha Allah mun ƙara ma abin armashi, mun ƙara ma abin inganci, wanda kasance ni kana ina jin daɗin wannan, saboda duk lokacin da muna tare da su ina jin ina ganin cewa wa'annan a cikin su nan fa akwai magada a ciki, a cikin su nan fa akwai wanda sanadiyyar wannan.
Damar da na masu sarautar da na musu, daga gidansu zuwa anguwansu zuwa 'yan uwansu zuwa abokanansu zuwa garinsu, sun samu ƙarin daraja. Da suna tafiya ne kai a tsirara, amma yanzu ba wanda zan mashi sarautar nan ba za ka same shi ba hula ko kuma yana cikin wani hali na shirme ko rashin tsari ba. A'a, ko na kira ka, ko ka gada ne, ko ka ɗan gidan waye, inda har na duba ka na ga ya kamata ka cancanta bisa inda ka fito da asalinka, to zan maka sharaɗi, zan kuma gaya maka. To ni ma da ka ganin nan, Allah ya bani, an tabbatar min da shi, ina bi abin da sarki ne, dokokin mu na masarautar Zazzau strictly. So kai ma zan gaya maka, in ka je ka sha kwana, to ba magana kai ba sai an kai ka Zazzau ba, daga nan ma zan ce a'a, sai a sauke maka. To alhamdulillah, tun da muka tsawon shekara 2 nan babu wanda muke sauƙa ma. Iyaka kullum ana neman cewa ana so in bayar ne, duk kuma nake cewa a hankali ne ake. To insha Allah haka za mu tafi bisa ga raya ainihin wato masarautar Zazzau da irin gudunmawa za mu bayar, wanda ƙananan yara matasa masu hankali, masu ilimi, wanda suka sa abin da ya kamata, za mu da encourage ɗinsu saboda gaba insha Allah ba za mu ci gaba da kenan.
Ta ƙarshe, mai girma Turakin Bai, me fatan ka musamman ga al'umma masarautar da gaba ɗaya da jihar Kaduna zauna lafiya, kamar yadda kun sha kira-kiraye bisa halin da aka tsinci a ciki da ƙalubalen tsaro da kuma yanayin da ake ciki? Me kiran ka?
To alhamdulillah, mu abin da mu ba Allah godiya shine mun samu Sarkin Zazzau tsayayye, masanin doka. Don haka abubuwa da ke faruwa, ko aji mai girma Sarkin Zazzau inda ke fitowa yake nuna damuwan shi, alin shi akan abin da ke faruwa da mutane kan maganar tsaro, wanda shi masanin shari'a na faɗi. Kun tsara muke Najeriya sashi na 14 wanda aka wallafa a 1999 1999, shine kawo maganar security and welfare of all Nigerians, maganar tsaro da walwala na Najeriya ta kana kan maganar gwamnati. So don haka mai girma gwamna da mai girma Sarkin Zazzau da duk masarautar namu, kowa yana ta addu'a da fata alheri akan irin matakin da ake ɗauka kan maganar tsaro. So da haka mu ma nan da inda muka samu kanmu, ya daga ci abin da mai girma gwamna a kowane shekara in mun je gaisuwan sallah ke gaya mana, jawo hankalinmu akan maganar tsaro, mu ci gaba da ƙasa addu'a, mu zo na lafiya, a ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Duk wani abu na damuwa, an ga abu na zai kawo fitina, maza maza gama jami'an tsaro da sauran irin wannan. Shi ma kanshi duk wani abin da ya faru, za a ga mai girma gwamna da ainihin shi Sarkin Zazzau namu an ji an same shi, ya fito ya yi magana, ya ja ya gargaɗi, ya ja kunni, ya yi addu'a akan magana Allah ya kawo mana tsaro, Allah ka yi, Allah ya sa mu zauna lafiya da junanmu. Wasu abubuwa duk masu irin wannan kawo mana tashi hankali, wasu abubuwan nan mu yi addu'a Ubangiji in ma shirya wani Allah shirya musu dawo cikin mu a zauna lafiya, in kuma ba ma shirya wani Allah shi ya halicce mu gaba da shi sai zai da su. So da haka kuma zan amfani da wannan daman in ka jawo hankalin mutanenmu a riƙa ma shugabanni addu'a da fatan alheri. Idan ba a ma shugabanni addu'a da fatan alheri, ana zagi, ana mummunan addu'a ma shugabanni, to kamar mutum ne ka shiga mota, sai direba kana ta rankwashe shi daga baya, direba nan ya ji zafin rankwashe ba in za ba cikin daji ba, da kai da kake rankwashe shi da shi da ke tuka mota, za ku cikin daji ne ku je ku halaka. To amma ya kasance shi direba yana tuƙi ko gangan cikin ko tafiya hankali ne, ko daga kuna mishi addu'a, kuna cewa ya saisaita, to babu shakka za a ga an kai din za kai ma insha Allah za a je lafiya. So da haka addu'a ga shugabanni ya zama wajibi. Ainihin mummunan addu'a, jafa'i da sauran shugabanni, wannan bai dace ba, saboda mene? Shugabancin da Allah ba wa na mutane, kuma shugabanci kowane iri ne an baka a duniya, sai kai bayani a ranar gobe kiyama don mu yarda da wannan, don musulmi don da ba musulmi ba sun yarda da wannan. So da haka wajibi ne ana sa ran duk Allah ya sa ya samu shugabanci ya kore kamanta gaskiya, ya kore ya adalci, ya kore ya haƙuri, ya kore ya tunani, a riƙa an ciza a hura, a riƙa tausaya ma al'umma.